Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka. Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallon mu gabas zai kudu da arewa a wannan gidan TV namu na Al-Irshad, shiriya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo karanta littafin mu na Kitabut Tauhid. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin wannan babun ƙaunullahi ta'ala. Kafin mu fara, muna addu'a wa shugabanninmu waɗanda suka ainihin ɗora mu akan wannan aiki na da'awa. Muna addu'a wa Halifa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah taimake shi da shi da mataimakansa na ƙasa gaba ɗaya, da shugaban admin da shugaban agaji. Muna addu'a wa shugabanninmu na state state da shugabanninmu na local government da shugabanninmu na rassa da na kwamitoci. Allah ya ƙara mana nasara. To yan uwa, muna addu'a wa wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri na karantar da littafin tauhidi, Alhaji Sani Ahmad Talban Wurno, Allah ya saka masa da alkhairi, Abuja Mega. Muna kuma tashi ya zunnuna billahi ghairal haqqi dhanna aljahiliya yaquluna hal lana min al'amru min shay qul inna al'amra kullahu lillah yakhufuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaqulun لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Wannan aya ta sauka ne yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Uhudu. A Badar musulmai sun yi nasara, suna 313, Allah ya ɗora su akan kafirai. Amma Amma da aka zo kuma yaƙin Uhudu, Allah mai girma ɗaukaka sai ya ba su yawa, sun kai mutum 1000 suka mutu, kafirai kuma wajen 3,000. To abin da ya faru shine sai wani Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ja rundunar mutum 300, sai ya ja da baya, sai ya koma. A'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kira, ku zo mana, kuma tsaya kawai, ko da ba ku yi yaƙi ba ku tsaya kuna kallon mu. Suka ce a launa alamu qitalin lattaba'nakum, da mun iya yaƙi da za mu bi ku ne, ba dorido za mu tsaya mu yi ba. Saura mutum 700. A cikin 700 mutum ya zaɓi mutum 50 sai ya ɗora su akan Jabalin Rumat, shine dutsen nan na Uhudu wanda aka ɗauki masu kibau da masu, sai aka ce to Annabi ya ce ku tsaya nan, kada ku bar nan, don haka sai na ce ku sauka. To sai aka fara yaƙi. Allah sai ba wa musulmai nasara. Da ya ba musulmai nasara sai su kafiran sai suka gudu. Suna guduwa, ashe Khalid bin Walid yana ta bayan wannan dutse da Annabi ya tsayar da sahabban nan. To da su kafirai suka gudu sai aka fara iban ganima, ana zaton an gama yaƙi, ashe yaƙi yanzu ne ma za a fara. Don haka sai ga Khalid da ƙatuwar rinduna kuma akan dawaki masu ƙarfi, ko sai suka faɗo ta bayan musulmai, yayin da su kuma sun ajiye makami sun ma shagala da iban ganima. Khalid ya faɗa fa a kansu. Su kuma waɗancan da suka gudu sai suka juyo da baya, sai suka ga ai Khalid ya zo, sai su kuma sai suka dawo, sai aka sa musulmai a tsakiya, ga Khalid ta bayansu, ga kuma su Abu Sufyan ta gabansu. Haba, yaƙi ya dawo sabo, ƙura ta tashi, aka yi shahada wajen mutum 70 suka yi shahada. To shine munafukai da aka dawo sai ka ce ba gashi ba, lau a ɗa'una ma qutilu hahuna, da lokacin da kuka ga mun ja baya ɗin nan kun biyo mu, da ba a kashe ku a can ba. To wannan Allah mai girma ɗaukaka sai ya saukar da wannan aya domin ta nuna waɗancan mutane da suke wannan magana munafukai ne. Daga nan aka gane su ba mutanen kirki ba ne. Ya ba za ku yi mutane jaje ba, gashi an ci nasara a kansu, gashi kuma an kakkashe su, gashi kuma jina-jina sun dawo, amma kuna ce ai da sun biyo ku da ba a kashe su ba. To shine Allah sai ya saukar da wannan aya yana cewa abin da suke cewa ɗin nan, Allah mai girma ɗaukar ya zunnuna billahi ghairal haq, suna zato wa Allah mummunan zato, ba zato na gaskiya ba. Zannal jahiliya, irin zato ma na 'yan jahiliya waɗanda ba su da shari'a, ba su da littafi, ba su da dokokin musulunci. Ya na hallana min al'amru min shai, yanzu akan gaskiya kenan muke, gashi mun zo an kashe mutum 70, gashi mun zo har ma an ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciwo a ka, dan sun sa majajjawa aka jefi annabi a kansa, aka yi masa rotsi. Da haka Bahaushen ya ce rotsi, to shine an fasa kan mutum kenan. Aka kuma sanya majajjawa aka jefi annabi ta haƙorinsa har ma ya karya ruba'iya, ɗaya daga cikin huɗu na gaba ɗin nan. Suka ce yanzu hallana min al'amr, yanzu akan shiriya muke, gashi nan an ci galaba a kanmu, gashi nan ma har ma an ji wa manzon Allah ciwo. To shine Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya musu. Munafukai ba suke faɗan wannan, su fa ba su tsaya ma an tsaya a fagen yaƙin ba, a'a sun dawo gida ne kuma suke ce ai da kun biyo mu, mu mun san dama abin da zai faru kenan, da kun biyo mu ma qutulna hahuna, da ba a kashe ku a wannan waje ba. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ga abin da suke cewa hallana min al'amru min shay, yanzu akan daidai muke, muna kan wani abu na shiriya ne. Qul, sai Allah ya ce to ka gaya musu innal amra kullahu biyadillah, al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake. Na haka ne ko da kana kwance a gida, ko da kana kwance a cikin bene ko wani waje ɓoyayye wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta zai mutu, to sai wannan aya tana nuna mana abin da suke cewa hal lana min al'amru min shay, shin yanzu muna kan wani abu na shiriya? Yayin da muna kan wani abu na shiriya, a zo a fasa mu, a zo a yi nasara a kanmu, Sai Allah ce kulka ce in menene za a ce musu? Innal amra kullahu lillah, al'amari gaba ɗayansa a hannun Allah yake. Yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye abun da ke cikin zuciyansu, ma la yubduna lak, sun ƙi su fito da shi sarari, sun ƙi su gaya maka, suna da wata manufa a ɓoye. Me suke faɗa ne? Ya ƙuluna laukana lana min al'amur shay'un, abinda suke faɗa kenan, da a ce muna kan shirya, ma qutilna hahuna, ai da ba a kashe mu a can ba. Sai Allah ya mayar musu, qul law kuntum fi buyutikum, ka ce ko da kuna cikin gidaddajinku, labarada alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, lalle ne sai an fitar da wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta masa cewa zai mutu a ranar ko zai mutu a lokacin, sai ya fita tiryan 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 tiryan, da yaƙi ne ko ba yaƙi, sai ya kai ga ƙaddara. To don haka ne waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah yana jarraban abin da yake cikin zukatansu wanda mutane ba su sani ba, sai bayyana mutane. Wal yumakhisa ma fi qulubikum, Allah kuma zai tatso abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da yake cikin birnin zuciya, Allah ya san abin da zuciya take ɗauke da shi. To kun ga wannan aya ta sauka ne lokacin yaƙin Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da rinduna mutum 1000, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ja rinduna ta mutum ta a 300, saura 700. Annabi yana ce a'a, ku taho mana, ku tsaya ma ku yi cinciri, ku tsaya ku yi dodorido. Suka ce alau na alamu ke tarin lattaba anakum, da mun iya yaƙi ba dodorido za mu yi ba, da mun bi ku, mu ba mu iya yaƙi ba, mu gida za mu koma. Suka yi komawansu gida, aka bar mutum 700 a fagen daga. Annabi ya zaɓi mutum 50 ya ɗora su akan Jabalin Rumat, dutse na Uhudu, masu kibau da kuma masu masu, ku tsaya akan wannan dutse, waɗanda suka zo mana ta baya ku ne za ku tinkare su. Aka fara yaƙi, Allah ya ba musulmai nasara, kafirai suka tsere duk yawansu, aka bi su. Ashe tafiyan nan da za a yi, waɗansu sun riga har ma sun fara iban ganima. Su waɗancan da suke kan dutsen nan sai suka ce ai yaƙi ya ƙare, gashi ana iban ganima, gashi za a yi ba mu, sai suka sauko. Abdullahi bin Jubair yana kar ku sauka fa, kar ku sauka, ina ba su ji maganarsa ba. Suna sauka, ikon Allah sai ga Khalid bin Walid da rinduna mai ƙarfi ta bayan wannan dutse da annabi ya sa su tsaya, sun shigo. Su kuma waɗancan da suka gudu suka tsere, da suka waiwaya suka ga Khalid bin Walid ya zo, daman sun san akwai rundunansa, ba su gan shi ba ne, su kuma sai suka dawo. Sai aka yi wa musulmai ɗaurin has gaba da baya, aka kulle su. Don haka yaƙi ya dawo sabo, kuma ƙura ya tashi, sai dukan kibau, a sai dukan mashi kawai kake ji, sai ƙaran mashi, sai ƙaran takobi kawai. Kafin a ce wani abu, waje ya canja, yanayin yaƙi kuma ya canja. Don haka sai da aka kashe mutum 70 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa annabi an sa majajjawa, an jefe shi da dutse har ya fasa kansa. Shine aka ce shujjan nabi yawma uhudin wa kusirat rubaiyatuhu. An ji wa annabi ciwo a kai ranar yaƙin Uhudu, har ma an jefa majajjawa ya fasa, ya karya haƙorinsa. To wannan ya ba musulmai mamaki. Ya aka yi ga manzon Allah a cikinmu, ya za a yi ga ƙur'ani mun yarda da shi, ya za a yi mu fito jihadi kuma a ɗora mu, a ɗora kafirai a kan?
Sai Allah ce min indi anfusikum, ku ne kuka jawo. Kun gane ta inda suka jawo? Ai annabi ya basu akan dutse ɗin nan kada su sauka, kuma shugabansu ma Abdullahi bin Jubair ya ce kar su sauka, amma suka sauka. Saukansu ke da wuya sai sabuwar tawaga ta rundunan Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba, shine dalilin karya ƙarfin musulmai. Aka yi nasara akan musulmai, aka kashe mutum 70. Suna nan, in ka je Madina, ka je Uhudu, za ka ziyarce su. To sai Allah ce wannan abin da ya same ku saboda sabawa maganan manzon Allah ne. Falyahdhiril lazina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum adhabun alim. Waɗanda ke saba maganan manzon Allah to su ji tsoro kada fitina ta sauka ko azaba mai raɗaɗi ya sauka musu. To kun ga annabi yana ciki, amma kuma ga matsala da ya same su saboda saba manzon Allah. Don haka saba manzon Allah babban laifi ne. Abin da ya faru shine munafukai daman suna jira. Kun san mun ce sun dawo mutum 300, kuma akan gaba shugabansu, shugaban munafikai, ra'asul munafiqina, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran waɗanda suke yaransa. Sai suka yi ta sokawa musulmai shubuha da shakka. Hallana min al'amr, yanzu muna kan shari'a ne? Kwaji fa wanda suka gudo fa ba su ma tsaya akan fagen dagan ba, amma su ne har suka samu kuma bakin magana. Yanzu akan shari'a muke? In akan shari'a muke, ya za a kakkashe sahabbai? Ya za a ji wa manzon Allah ciwo? Shine Allah sai ya saukar da wannan aya, sai nuna masu maganganun nan munafukai ne ba. Su kuma daman matsalan su kenan, jira suke wani damuwa ya samu musulmai su yi amfani da wannan dama domin su ruguza musulunci da musulmai. To ba za su samu iko ba. To shine ake hana mu irin wannan. Ya zunnuna billahi ghairal haq, suna zato ga Ubangiji zato ba na gaskiya ba. Zannar jahiliya, irin zace-zacen rayuwar ma jahiliya lokacin da babu ƙur'ani ba ma shari'a. Ya na hallana min al'amr, yanzu muna kan wani al'amari na shari'a. Kul, sai Allah ya ce innal amra kullahu lillah. Ka gaya musu al'amari ai ba a hannunsu yake ba, al'amari gaba ɗayansu a hannun Allah yake. Yukhufuna fi anfusihim, sai Allah ya tona asirinsu, ya ce suna ɓoye wani manufa ce tasu a cikin zuciyarsu, sun ƙi su bayyana muku. Ma la yubduna laka, wanda suka ƙi su bayyana maka ya Rasulullah, sai Allah sai ya tona abin da suke faɗa, abin da yake zuciyarsu. Me suke cewa? Law kana lana min al'amru, da muna kan shiriya, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu ba a filin Uhudu. Sai Allah ce to kul, ka gaya musu, law kuntum fi buyutikum, da kuna cikin gidaddajinku, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, sai waɗanda aka rubuta musu za su mutu waje kaza, ko da yaƙi ko ba yaƙi, sai su fita ila madaji'ihim, zuwa ga makwancinsu. Abin dai da ya sa Allah ya tona asirinsu, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, don Allah ya jarrabi abin da yake cikin zukatanku, wal yumahhisa ce ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatanku, wallahu alimun bi zati sudur. Allah masani ne da abin da zuciya take ɓoye da shi. To wannan yana hana wa mutum musulmi ya yi mummunan zato ga Allah. In wani haɗari ne ya same ka, ko wani bala'i ya afka maka kana musulmi, to karka ce a'a, anya ko akan gaskiya nake? To yanzu da ina kan gaskiya na zauna ba ni da kuɗi, yanzu da ina kan gaskiya na yi addu'a kuma har yanzu dai addu'an ta ƙi karɓuwa, ban ga wani canji ba shekara da shekaru. A'a, wannan alama ce ta munafukai da ba su yarda da Allah ba, har yanzu suna ta ba suna kokonto ga lamarin Ubangiji. To ayan nan sai ta sauka, zani na billahi zanna sau, masu mummunan zato ga Allah, alaihim da'iratu sau, mummunan zato tana kewaye da su.
Wato suna cikin bala'i kenan, suna cikin masiba. To gashe Ibnu Qayyim yama na tafsirin wannan aya. Fassaraha ya Ibn al-Qayyim ya fassara hadha zannu bi annahu subhanahu la yansur rasulahu. Su sun yi zaton Allah ba zai taimaki manzonsa ba, tun da gashi nan an zo yaƙi kuma ya ɗora kafirai a kansa. To wannan yana nuna cewa shi manzon Allah ba manzon Allah ba ne, shi manzon ƙarya yake yi, shi ƙur'anin ba gaskiya ba ne. Suna so su rusa ko suna so su lalata shiriyar nan da manzon Allah, da nuna ya in annabin gaskiya ne ya za a yi nasara a kansa. Wa anna amrahu, cewa shi al'amarin manzon Allah sayadmahallu, zai ruguje, zai kuma karye. Haka suka fassara. Ai lokacin da suka taho su 300 ɗin nan, ai bari ku gani, ai za kwala, ai za a yi kashe-kashe, ai za a yi. To shine sai su tusawa muminai shakka da kokonto. Fussira, sun fassara bi anna ma asaba lam yakun bi qadrillahi wa hikmatihi, cewa ai abin da ya shafi musulmai a ranar Uhud ɗin nan ba da sanin Allah ba ne, ba da kuma hikiman Ubangiji ba ne. Abin da suke mummunan zato kenan, wanda kuma muminai Allah sai iya jarraba mu. Kuna kan gaskiya, amma kuma Allah jeho muku wani bala'i da zai jarraba ku domin ya ƙara muku daraja, ƙara muku nasara. Fussira bi inkarul hikima, sun fassara da menene mu ba mu gane ba, ya zai zama muna kan gaskiya kuma za a zo a kashe mana musulmai ba ɗaya ba, ba biyu ba, har 70, kuma ya ma har za a ji wa manzan Allah ciwo in dai annabin gaskiya ne. Sun kawo shakka, sun kawo rudu, sun kawo shubha. Inkar, suna musun an yutimma amra rasulihi, Allah ba zai cika al'amarin manzon Allah ba. Wa an yuzhirahu, kamar yadda Allah ya alkawari addinin nan sai ya bayyana shi akan kowane irin addini. To su munafukai sun yi musun haka, ba su yadda ba. Aladdini kullihi, su ba su yadda Allah zai ɗaukaka musulunci akan kowane irin addini ba. To haza huwa zannu sau, to wannan shine mummunan zato da yake tare da zuciyarsu masu mummunan hali, masu kuma mummunan ɗabi'a. Allazina zannahu almunafiqun, wanda munafukai suka yi irin wannan zace-zace, wal mushrikuna bihi, da kuma masu tarayya da Ubangiji. Subhanahu, sarki ya tabbata, wa ta'ala, girma ya daɗa ɗaukaka ga Ubangiji. Fi suratul Fatihi, ya zo a cikin suratul Fatihi, wato suran nan da aka samu buɗe. Innama kana hadha zanna sau li'annahu zannun ghaira ma yaliqu bihi subhana. Me yasa aka ce zato ne na ƙarya? Saboda zato ne ake yi ga Allah wanda bai kamata a ce Allah ba zai taimaki manzansa ba, bai kamata a ce Allah ba zai taimaki mumine ba, bai kamata a ce ai tun da aka karya su, tun da aka ci nasara a kansu, ai annabi ba kan gaskiya yake ba, ai sahabbai ba kan gaskiya suke ba, ai ba akan shirya suke ba. A'a, wannan zato ne kawai na munafukai. Wa ma yaliqu bi hikmatihi, suna zaton abin da bai cancanta da hikiman Ubangiji ba, wa hamdihi, da kuma godiya ga Ubangiji, wa wa'adihi, da kuma alkawarinsa as-sadiq na gaskiya. To wannan faman zanna, duk wanda ya ɗauki zato annahu yudilul batila alal haq, cewa ƙarya za ta yi nasara akan gaskiya, idalatal mustaqirra, nasara tabbatacciya, yadda mahalla ma'aha alhaqa, yadda zai iya ruguza gaskiya, au ankara, ko yayi musu, an takuna au an yakuna ma jara bi qada'ihi wa qadrihi, cewa abin da ya gudana ba da ƙaddaran ubangijinsa ba ne kuma ba da hukuncin Ubangiji ba ne.
Au ankara an yakuna qadruhu, wato koko yayi zaton cewa kaddarawansa ɗin nan li hikimatin baliga, wato ba hikima mai kaiwa matuƙa, yastahiqu alaiha alhamdu, wanda ya cancanci a gode wa Allah da shi. Wato yana so ya bayyana mana cewa duk wanda bai yarda da abin da Allah ya hukunta ba, bai yarda da cewa Allah zai yi nasara, addininsa zai yi nasara, manzon Allah zai yi nasara ba, a'a, har ma ƙarya da kafirci za a ɗaga daraja a bata nasara akan gaskiya, to wannan mummunan zato ne da shi. Su ne munafukai, dama akan haka suka kwana kuma akan haka suke, sun ya inkari ai Allah mai girma da ɗaukaka da hikimarsa ba za ta ainihin cancanci wato ainihin nasara ga manzon Allah ba a bisa zatansu, wanda kuma tun daga wannan lokaci da aka yi nasara akan musulmai ba a sake nasara a kansu ba har zuwa yau muna haza, har zuwa yau musuluncin nan yana tafiya da ƙarfin Allah, bi quwwatin lahi zatiya, da zatin Ubangiji. To duk masu irin wannan zato na cewa musulunci ba zai ci gaba ba, na cewa za a rufe addinin musulunci, to sun ɗauki wato nauyi mai nauyi wanda ba za su kai ga gaci ba. Bal za'ama, sun raya su munafukai, anna zalika, wato wannan limashi'atihi mujarrada, kawai sonsa ne wato tsantsa. Fa zalika zannan lazina kafaru, to wannan zato ne na kafirai. Fa wailul lillazina kafaru minan nar, to azaba ya tabbata ga kafirai a ranar tashin alkiyama, kuma za su shiga wuta. To wannan bayanai da aka yi mana ana so mu cire tababa akan yarda da Allah, da yarda da manzon Allah, da yarda da Ƙur'ani. Duk abin da Allah ya ga dama sai ya yi, ya ba wa nasara ga musulmi kuma ya ba wa nasara wa kafirai. To dan yau Allah ya ba wa kafirai nasara akan musulmi, sai a ce ba sa kan gaskiya kenan, sai a ce a'a ba sa kan shari'a, sai a ce a'a Ƙur'anin gaskiya ne, sai a ce a'a manzon Allah ba gaskiya ba ne. A'a, ba gaskiya ba ne. Abin da yake gaskiya shine Allah yana iya jarraban mu, domin gashi nan Allah mai girma da ya yi haka ne domin ya jarrabi muminai. Kenan jarrabawa ne, amma musulmai da Ƙur'ani da manzon Allah suna kan gaskiya. Aksarun nasi yazunnuna billahi ghairal haq. Mafi lokaci yayi, ku biyo mu, ba mu gama fassarar ayan ba, mu fassara ta a darasi mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Da alkhairi, ya daga darajansa, ya kiyaye shi gida da waje, ya daga darajan kamfaninsa, ya kuma biya bukatunsa, ya kuma haɗa shi ma'annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ula'ika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.